Masu kallon mu da sauraron mu a Star Talk Naija, barka da wannan lokaci. A yau ma muna a masana'antar Kannywood, inda muka samu baƙuncin ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar. Babban baƙon mu, barka da zuwa.
Yawwa, yawwa, sannu.
Ka gabatar da kanka ga masu saurare a taƙaice.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Sabi Suleiman, wanda aka fi sani da Mai Alfarma.
Masha Allah. Shekara nawa ka shafe a cikin harkar fim?
To, gaskiya na shafe shekara ta kai 7 a taƙaice a cikin masana'antar Kannywood.
Yanzu za ka iya tuna adadin fina-finan da ka yi?
Eh to, zan iya tunawa don abin ne wato yana da yawa. Amma akwai fina-finai da dama wanda nake ciki da kuma wanda ma na yi producing. Ina cikin Labarina da farko, sannan ina cikin Garwashi, sannan ina Arewa 24, sannan ina cikin Kishiyata, ina cikin Izzar So da sauran fina-finai makamantan haka, kamar yadda masu kallo za su tabbatar da hakan.
Masha Allah, ka ce kana producing. Za ka iya tuna wane fim kai producing?
Ƙwarai da gaske, na yi Awarwaro, sannan kuma na yi wani fim Naƙuda. Sannan kuma a yanzu muna nan muna shirin wani gagarumin shirin da ya sha bamban da kowanne da aka saba kallo. Kamar yadda muka ɗauki wasu darussa daga wata makaranta da muka yi a Kannywood ɗin, wacce mai girma gwamna ya ɗauke mu muka yi ta muka gama ta, kuma ya ba mu certificate da hannunsa. Sakamakon wannan darasi da muka ɗauka game da harkokin fina-finai na Kannywood, mun fitar da wani sabon fim yana nan tafe insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
Masha Allah.
Wanda ni ne producer sa.
Kafin ka shigo masana'antar Kannywood, shin acting ne yake burge ka ko kuma akwai wani abu na daban?
To, kafin in shigo masana'antar Kannywood, abubuwan da suke burge ni suna da yawan gaske. Na farko, shi fim da kika gani abu ne mai miƙa saƙo kai tsaye fiye da yanda duk ake zato. Na farko, abu ne wanda yake za ka yi ka faɗi abu da zai amfanar da al'ummarka, da zai amfanar da al'ummar wata ƙasar da sauran ƙasashen duk da suka kalli waɗannan abubuwa. Shi yasa nake da burin cewa tun kafin wannan lokacin in ga cewa na shigo cikin masana'antar Kannywood domin ba da gudunmawa a wannan ɓangaren na faɗakarwa.
Masha Allah. Wane ne ya fara baka dama a shirin fim ɗinsa?
Masha To, alhamdulillah.
Ta yaya aka haɗu?
Akwai mai gidana Sarki Mukhtar, kamar yadda na faɗa, wanda muna tare da shi a wannan lokaci. Shi ne wanda ya ƙara ƙarfafa min gwiwa ya kuma buɗe min ƙofofi da shawarwarin duk yanda za a yi in tafi, kuma ne wannan tafiyar na ga gashi a kanta ake ta cin nasara ba dare ba rana ko da wane lokaci.
Masha Allah. Yawancin 'yan fim suna da sana'o'insu kafin fara sana'ar fim. Shin kai kana da wata sana'a ne da kake yi a baya?
Gaskiya ne, ina da sana'o'i ma, ba wai sana'a ba. Kuma ita sana'ar fim da kike gani, in dai ma mutum dama ya riga yana da wani abu ba a hannunsa, abu ne wanda yake gaskiya tana da wahalar gaske.
Kamar kuɗi?
Yawwa, idan ya kasance cewa kana da wata sana'ar daban, saboda ita sana'ar fim da kike gani zuwa da zauwa ce. Musamman ma ga mutumin da yake a farkon tashi, kin ga bai zama wani abu ba, ba zai kasance cewa a ce kawai bai da sana'a ba sai wannan kawai. Sai dai idan kana da wata sana'ar kana yi kana yi, lokacin da wannan ɗin ta ƙwace waccan, tafi ƙarfin waccan, to sai ka iya haƙura da waccan ko kuma ka kafa wani a kai, kai kuma ka tsaya da ƙafafunka biyu akan wannan. Amma harkar fim ta fi son wanda yake da sana'a, yana sana'a sai yana harkarsa.
Masha Allah. Shin akwai wani abu da ka taɓa samu a harkar fim wanda baka samu a sana'ar da kake yi na baya ba?
Gaskiya na samu, alhamdulillah. Kuma na farko dai abin da na samu shine, na farko alhamdulillah duniya ta fara kallo na kuma an fara sanin wane ne ni, dan bana jin cewa akwai inda zan zagaya a ce ba a san ni ba. To wannan kaɗai ni wannan abin da na samu ta wannan ɓangaren ya fiye min wallahi in samu kuɗi.
Saboda ni mutum ne mai kyakkyawar mu'amala, alhamdulillah dai, ba wai yaban kai ba. Amma ina son ga duk inda na je ba sai na gabatar da kaina cewa ni ne wani. Bambancin fim kenan da mai kuɗi ko malami. Mai kuɗi duk inda ya kai, yanzu misali mu ɗauki wani babban mai kuɗi a nan Kano wanda kowa ya san shi. Idan muka jera muna tafiya da shi yanzu, ni daban da kuɗin, kafin a ce an san shi an ce an san ni. To bambancin fim kenan da irin wannan. Kowane ne kai, komai matsayinka, komai kuɗinka, in dai za mu jera a hanya, kafin a ce an san ka sai an ce an sani. To wannan wato wani muhimmin abu ne a game da harkokin Kannywood gaskiya, wanda yake na bani matuƙar sha'awa. Sannan kuma da ka harba kalma, duniya ce za ta gani fiye da mutumin da, ko da yake yanzu da yake ana hawa online, za ka ga ko ina ana hawa YouTube, Facebook, waye da sauransu, malami in ya faɗi magana. Amma a da dai malamin da zai zauna ma yi wa'azi ime ka ninka shi so miliyan, saboda shi a iya wajen zai yi, sai mutumin da ya ji labari ko izo wajen. Amma kai yanzu da ka harba kalma guda ɗaya, yanzu nan za ta gama duniya. Saboda haka idan ka faɗi kyakkyawar kalma, za ta ba da ma'ana, mutane za su amfana da ita, kamar yadda dai a tarbiyyance mu muke yin irin waɗannan abubuwan da aka ji mutum dai a wannan masana'antar ta Kannywood. Dama abin da nake so in magana ne a kai, cewa yana da kyau duk wanda yake wani furci a cikin fim ya san abin da yake faɗa. Don wannan abun abu ne wanda yake hujja ce fa a kanka, sannan kuma wani abu ne da zai ƙara maka ci gaba ko ya ci gaba da duniya ko kuma a'a ya tauye ka. Shi yasa Ƙur'ani ma kai tsaye yake ce mana ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Duk abin da zaka furta, wannan kalmar ka tabbatar da cewa kai ma tana nan a rubuce a cikin littafin lissafin ka ranar da ka bar duniya. Saboda haka duk kalmar da zaka harba wa mutane su ji ta, ya kasance kalma ce wacce za ta amfanar da rayuwarka, ta amfanar da rayuwar mutane. To wannan ne abin da yake bani sha'awa kenan game da harkokin Kannywood gaskiya.
Masha Allah. A harkar fim, menene babban ƙalubalen da masana'antar take fuskanta a yanzu?
Yauwa, gaskiya akwai ƙalubale da dama, da dama. A yi haƙuri, ita gaskiya shanta an ce sai an rintsa idanu. Wato akwai manyanmu wanda suke cikin wannan harkar wanda sun zama abin da suka zama. Akwai wasu daga ciki wanda gaskiya mu'amalarsu tana ba mu tsoro ƙwarai matuƙa. Ni actor ne kamar yadda kowa ya sani, amma inda muke rashin samun jin daɗi shine kana babban producer ko babban actor, duk lokacin da zaka buƙace mu, mu ƙanana, ba za ka ba mu lokacin da ya kamata a ce ka ba mu ba, sai lokacin da ka zo ka dasa kyamara za ka yawo, sannan ka ce a kira mun wani, ganin ka isa da shi ko sama da kake da shi, ka fi shi sani, kuma yana son shi i gan shi cikin wannan abun. Wallahi duk uzurin da mutum yake da shi sai ka ga yayi ƙoƙarin ya katse wannan uzurin, ko da zai yi asara ta abun da yake yi. Zan rufe rumfar kasuwata, in daina samun da nake samu, wanda idan na tafi can ɗin ba zan samu abin da zan samu a nan ɗin ba. Amma menene burina ni? Burina a kalle ni, a ji abin da zan faɗa. Ni shine burina, ba wai abin da zaka ɗauka ka ban ba. Amma abin da bana jin daɗi shine da ba za ka bani lokaci na ba. Ya kamata za ka yi aiki da ni kwana ɗaya ko kwana 2, wane za mu yi aiki da kai jibi ko gata, ka ban lokaci. Amma a'a, sai lokacin da ka kafa kyamara sannan za ka ce mun zo. Idan kuma ban zo ba, sai in ga kamar na lalata mu'amala ta tsakanina da kai. To wannan ni shine abin da yake bani matsala a game da wannan harka ta Kannywood gaskiya.
Ba ka ganin ko dan biyan ku suke shi yasa suke haka?
A'a, ai ba maganar zancen biya ba ne. Maganar gaskiya, duk wanda yake so ya tashi, kamar su ma sun yi wahala a da. Wahalan ma da suka yi mu ba mu ba. Ba za ka je in dai kana da kyakkyawan mu'amala da furodusoshi, to ba za ka je fim don su baka kuɗi ba. Kama cire wannan abun a zuciyarka. In sun kawo sun baka, falillahi alhamdu. Amma ni dai a yanda nake da mu'amala ta gaskiya, ba wani wanda nake zuwa fim ɗinsa mu gama aikinsa in jira ya ce sai ya bani wani abu. Wallahi da daman su ma kafin su, in dai na san an gama, na tambaye su an gama, okay, baka da wata matsala, eh, to wallahi kafin ya nemi cewa ya za a biya ni ma na tafiya ta. Saboda ni a zuciyata ba shi ne ya kai ni ba. Ni ma zan sha wahalar da suka sha su ma a baya. Ni ma ina buƙatar in sha wannan wahalar. Ba wai ni kuɗin ne yake kai ni ba. Idan Allah ya ce kai ne nan gaba, to sai ki ga sun zo babu wahala.
Amma dai a yanzu ba da su nake ba gaskiya.
Wasu suna shan wahala kafin shigowa cikin masana'antar Kannywood. Kai ka sha irin wannan wahalhalun da ake?
To gaskiya ba za a ce ba a sha wahalhalu ba, domin da gaskiya abu ne wanda ban san ma ina ma zan ga wani ɗan fim ba ne ma gudu mutum ɗaya tak, ban san inda zan gan shi ba. Amma tun da na sa a raina cewa zan yi, nake ta faman bincike, nake ta faman bincike, har Allah ya haɗa ni da wannan bawan Allah, Sarki Mukhtar. Shi ne ya buɗe min ga inda za ka samu wani, zo mu je ga wani, zo mu je wajen, zo mu je za mu kaza, za mu kaza. Ta nan kuma kyakkyawan mu'amala ta ta kai ni cikin su. Yauwa, kuma gaskiya abin gaskiya kullum yana da burge ni. Abin da yake ƙara ƙarfafa min gwiwa da kullum gaba ake ci ba baya ba. Dan duk wanda ka haɗa mu'amala da shi a cikin wannan masana'antar ta Kannywood, gaskiya ba wanda zai so ya ce baka ci gaba, saboda idan ka ci gaba shi ma ci gabansa ne. Da wato ba da mantawa, ɗan gajeren takadiri, akwai wani babban producer wanda kowa ya san shi, da zan faɗi sunansa. Wallahi lokacin da muka je, wani ne ma ya kira wani abokinsa, da na je ya ɗauka cewa wani abu na je nema wajensa, ya diga neman ma kaman zai kore ni daga gurin. Sai na nuna masa cewa ga wanda ya kira na, ba ni ne na kai kaina ba, ba ɗan kallo ba ne ba, kuma ni yi haƙuri. To a wannan lokaci shi da suke tare da wannan abokin nawa da ya kira na, shi kuma babban abokinsa ne, amininsa ne, wanda duk abin da yake ɗin kuma sai ta fanninsa zai tafi. In dai zai wannan abin da yake sai ta fanninsa zai tafi. Saboda haka sai ya tura aka siyo musu wani.